Ta ɗauki alhakin kaiwa. An kiyasta mutum sama da 60 sun riga mu gidan gaskiya sakamakon wannan tagwayen harin. Sai wato gawarkin mutane ake gani baje a wata wato magudanar ruwa mara zurfi da ke inda fashe-fashen suka auku, a inda masu aikin ceto ke kwasar waɗanda suka jikata male-male cikin jini don nema masu wato magani. Jama'a su kuma sauraro, wannan shine batun da za mu mai da hankali tare da bakin da na gayyata a yau ɗin nan insha Allah, domin a halin yanzu dai da akwai fargaba sosai cikin zukatan wato mazauna ƙasar Afghanistan, musamman ma a babban birnin ƙasar wato Kabul kenan. Jama'a masu kallon mu da sauraro, tun dai mako guda kenan muke tattaunawa akai-akai kan wannan wato mulki da 'yan Taliban suka ƙwace daga hannun wato gwamnatin Taliban na da, waɗanda suka kwashe shekaru 20 da Amurka ta ba su damar ɗirewa kan madafun ikon Afghanistan. Sai ɗan lokacin nan wato 'yan Taliban suka lashe takobin cewa sai sun ga bayan wannan gwamnatin, kuma suka ƙwace mulkin da ƙarfi, amma ta wani ɓangare kuma a cikin ruwan sanyi. Hakan ya zama abin mamaki yadda wato su gwamnatin Taliban suka miƙa mulki cikin ruwan sanyi ba tare da wani tashin hankali ba, saboda kamar da muka samu labarin cewa shugaban bai buƙaci a yi jini biri jini ba. To jama'a masu kallon da sauraro, har ila yau dai abin na cikin wato matsanancin hali a can ƙasar Afghanistan. Har ila yau dai ba a kasa ana wato ganin cewa abu zai sake taɓarɓarewa nan da lokaci kaɗan. Shi yasa na gayyaci masana harkokin al'amuran ƙasashenmu na nahiyar Afirka da ma duniya baki ɗaya. Da yake idan da akwai zaman lafiya wasu ƙasashen ma, mai yiwuwa ne ma a samu zaman lafiya nan wato ƙasashenmu na nahiyar Afirka. Amma da yake babu zaman lafiya waɗannan ƙasashe, musamman ma waɗanda suke cewa su ne ke tafiyar da duniya, to abu ne mai kamar wuya a samu zaman lafiya a ƙasashenmu, musamman ma masu tasowa, wato ƙasashen Afirka kenan. Jama'a, za mu dawo bayan hutun takaitaccen lokaci. Kula sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Daukacin al'ummar Hausa Bakwai, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku cikin wannan shiri, shiri mai tarin albarka, Kira Daga Nahiyar Mu, inda a ko da yaushe nakan wato jagoranci wannan zauren na Kira Daga Nahiyar Mu. Jama'a masu kallo sauraro, kun ji shimfiɗan da na yi, to shi yasa ku hanzarta, ku iya ƙoƙarin ganin cewa kun kasance da mu a cikin wannan shirin, saboda muna buƙatar wato naku ra'ayin yadda kuke ganin makomar ƙasar Afghanistan a halin yanzu. Kun ji wato adadin mutane da suka mutu da na bayar, kuma kun daga cikin waɗannan mutane suka mutu da na bayar da akwai dakarun Amurka 13 da kuma 15 sun jikata. Kuma a halin da ake tafiya yanzu akwai fargaba cikin zukatan al'umma a wannan waje, a wannan ƙasar. Shi yasa da dama a yayin da su Taliban suka ƙwace mulki, da dama na neman ficewa daga ƙasar. Sai yanzu muka san cewa eh, lallai ba su yi shi a banza ba. Dama can masana harkokin da muke nan tare da su a wannan zauren sun yi hasashen cewa abu mai kamar haka zai iya faruwa a koda yau, saboda an buɗe ma ta'addanci ƙofa. Wa ke buɗe ma ta'addanci ƙofa a duniya, jama'a masu kallon mu sauraro? Ana cewa Amurka ne ko? Insha Allah za mu ji tabbacin haka daga bakin wato waɗanda na gayyata a wannan zauren. Kafin na ba su magana, jama'a masu kallon mu sauraro, za mu je mu ji rahoton BBC domin samun ƙarin bayani kan al'amuran da suka faru a wato ƙasar Afghanistan, musamman ma a babban birnin ƙasar wato Kabul. Bismillah.
Jami'ai sun ce an sami fashewar bam sau biyu. Daidai ya tashi ne a ƙofar shiga filin jirgin sama ta Abbey, inda aka girke sojan Amurka da na Burtaniya waɗanda ke ƙoƙarin kwashe dubban jama'a. Sannan na biyun kuma ya tashi ne kusa da otal ɗin Baron. Akalla ɗaya daga cikin fashewar lamari ne na ƙunar baƙin wake wanda ya auku 'yan sa'o'i bayan Amurka da ƙawayenta sun fitar da wani gargaɗi na yiwuwar samun wata barazana daga ƙungiyar IS.
Barazanar ƙungiyar IS zahiri ce matuƙa. Mun sha magana game da ita, mun ganta ta bayyana kanta a zahiri nan a cikin 'yan sa'o'in da suka wuce tare da hari na haƙiƙa. Mun yi amanar burinsu ne su ci gaba da waɗannan hare-hare. Duk abin da muke iya yi domin shiryawa waɗannan hare-hare. Hakan ya haɗa da tuntuɓar 'yan Taliban waɗanda a zahiri suke bayar da tsaro a wajen zagayen filin jirgin don tabbatar da cewa sun san abin da muke sa ran za su yi don kare mu.
Wani babban jami'in lafiyar Afghanistan ya faɗa BBC cewa akalla mutum 60 aka kashe, sannan wasu mutum 150 sun jikkata. Ma'aikatar tsaron Amurka ta ce sojan Amurka da dama na cikin waɗanda suka mutu.
Bayani dai wannan harin ya kai ga wato shan suka ga wato shugaban Amurka na yanzu Joe Biden, domin tun da Joe Biden ya hau kan karagar mulki yau kusan shekara ɗaya kenan, bai sha suka ko kuma bai samu matsala irin wannan lokacin ba. Har ma wasu na gani kamar wato Joe Biden dai ana gani shi kamar wanda zai kasa saboda sakacin shi game da abin da suka faru ko kuma abin da ya faru a wannan ƙasa ta Afghanistan. Kuma duniya sun nuna cewa abu ne mai yiwuwa ya auku, sai shi shugaban ya yi sakaci, bai nuna cewa kamata ya ɗauki matatsarin matakai domin ganin cewa an kuɓutar da jama'a daga cikin wannan halin da suka tsinci kansu ba. Duk da cewa dai har ila yau dai shugaban ya ce za a zakulo duk waɗanda suke da hannu wato ruwa tsaki cikin wannan harin da aka yi. To a iya ɗauka maganarsa da muhimmanci ko kuma a'a magana ce kawai irin ta siyasar ƙasar Amurka, duk da cewa dai ana zargin su cewa su ne suka baiwa waɗannan mutane damar wato hare-haren kamar da suka saba a koda yaushe, da yake suna kiran 'yan Taliban in wato 'yan ta'adda. Ya kuma za a ce an ba ma 'yan ta'adda waje ko kun fice domin ku nuna cewa ku kuna mutunta demokradiyya a ƙasashen duniya. Wannan shine batun da za mu tattauna a wannan zauren. Dai muna tare da masana harkokin wato abin al'amuran suka danganci yadda ake tafiyar da ƙasashen wato duniya baki ɗaya. A yau dai za mu mai da hankali musamman tsakanin Amurka da kuma Tarayyar Turai, sai kuma wato ita Aziya. Idan an ce Aziya za ta taɓo China, idan an taɓo China kuma dole ne ta wani ɓangare da yake suna da salon mulki tare da ainihin Rasha. Wannan shine batun da za mu tattauna. A nan dama na muna nan tare da Adamu da Hatu Danjuma. Assalamu alaikum, barka da zuwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan al'umma masu kallon da sauraron mu za su mai da hankali su ji ɗan ƙarin bayanin da za mu tantance musu a cikin lamarin da yake tafiya na yau da kullum. Ina kuma mika saƙon gaisuwa na da yayana Ali Danash da mishi barka da zuwa, da kuma sauran al'umma musulmai masu kallon mu da sauraron mu, da fatan za su fahimce mu a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali.
Madala, madala Adamu da Danjuma. A nan haguna kuma muna tare da Ali da Assalamu alaikum, barka da zuwa Malam Ali.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Zakari Sadu, na miƙa gaisuwa na zuwa ga masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, da fatan kuma abin da za mu faɗa je amfana musu ƙwarai da gaske.
Madala, zai amfana mana mu duka mu a wannan zauren na kira daga nahiyar mu, zai amfana muku ku masu kallon mu da sauraro, kamar da Malam Ali Dana ya ce, kuma ku gaggauta kuma turo naku ra'ayoyin, saboda naku ra'ayoyin ma zai amfana mana a wannan zauren da ma duniya baki ɗaya. Ko Ali? Masha Allah.
Haka yake, ƙwarai da gaske.
Madalla.
Ban manta da gashi ta Ɗan Juma ba shi ma wallahi.
Ali, tambaya. Yawa,
Yana amsa san yaya gaskiya.
yana jinka. Ali Danash, daga gare ka zan fara tambaya ta farko.
Na. To ba
Yanzu a tafiyan da ake yi, shi zama da cewa yanzu Amurka na cikin wato wani hali, an kashe mata sojojinta, an jikata da dama, kuma duk da cewa da su kansu 'yan Taliban din da yawa sun rasa rayukansu, mafi yawan suka mutu masu ne. Amma shi zama da cewa ba ɗaukan wannan abin da kamar wato da wani muhimmanci, sun fi mai da hankali musamman ma a kan wato dakarunsu. A tafiyan da ake, sai zama da cewa Amurka idan ka taɓa mata mutum ɗaya, kamar ka taɓa duniya ne. Ya kake ganin wannan al'amarin da farko tukuna?
Dama da nan zan fara yi. Amerika su dama haka suka gada, wato su sauran mutanen nan ba komai ba ne. Inda ka taɓa nasu su ne mutane. Amerika sun kai da cewa masu kan kotun duniyan nan ma da muke faɗa CPI.
Eh.
Aka ce ba Amerika ba za ka shi can ba, kuma duk duniya an yarda, amma ba san me yasa ba. A kowane lokaci mutane ana maganar mutane 60, da safin nan ma an kai mutane sama da 85 ma wani sa'in.
To ka gani abu na ƙara ci gaba da ƙaruwa kenan.
Abu na ta ci gaba da ƙaruwa. Nan na jirgin sama, na ƙofan shigan jirgin sama da aka yi, na bayan kuma aka yi a wata hotel.
Da wani otel ko babban otel na.
Hotel ɗin wato a nan duk manyan mutanen nan da su 'yan jarida da wane ne wane duk a nan suke tare.
Eh.
To wannan ma Mutane suna tafiya su taru a wannan gwajin da kwaɗayin cewa watakila za su samu waɗansu, an zo ɗaukan waɗansu mutane masu faɗa ji, za su samu su ma shiga a tafiyar da su. Wannan abu kuma ya faru ne a wannan lokacin yayin da su Taliban suka sa dokan cewa yanzu fa ba kowane ɗan ƙasan Afghanistan za su bari ya tafi ba.
Haka ne, yanzu nan ne kuma sun
bincike akan cewa inda kana da wani ka kware a wani ilimin kimiyya da wani wane ne, za ka iya kai ma ƙasa amfani, ba za su barka ka fita ba.
Ikon Allah.
To ka gani, haka suka sa suka ce ba za su yadda ba kowa ya tafi. To a ƙarshe waje tafiyar da ƙasan ne.
Ya kake ganin wani al'amari ne? Domin Amurka ta kuka da kanta ne ko kuma a'a, Amurka ta zargi ƙungiyar Daesh da yake ana gani kamar suna wato kamar domin da yake sun ɗauki wannan alhakin harin da aka kai. To ya aka tsinci Islamic State, Daesh, a cikin 'yan Taliban?
Ita Islamic na da kamar wuya a ce in aka raba irin su da aka dosa rarrabawa lokacin da aka yi su duk daga kasan Siriya suka fito duk daga bayan haka daga kasan Libya aka dosa duk da wanda muka shi na dai Alkaida ne, kowane ya taso shi zaɓi na shi. Yanzu ma ƙarƙashin su ita Islamic da shauransu da ko ɗansu ƙananan ƙananan ƙungiyoyi man da suka fito. Shi muna gani cewa wato Daesh na kamar dai wato Amurka ne ta ƙirƙiro wannan. Ita Islamic ko za ka ɗauka kamar cewa wato daga ƙasar Europe su kuma suke nan. To ka ɗauka akan haka, akan namu tunanin da bincike, sai ka ga cewa wato a ƙarshe a somi dai dama Europe su ma sun tambayi cewa Amurka to Allah ta tambayi su Taliban nan su musu afuwa, su ɗan ƙara musu ɗan lokata na ta fitar da Amurka ita kuma ta ce ita yarjejeniyar da ta yi da 'yan Taliban Shi ƙarshen wata ne 'yan Taliban su ma suka fito suka ce a dama Yarjejeniya ne dama tun can ma ba taɓa ba dan cewa yarjejeniya ba ne ba.
mutanen ta ciki ko? shi ƙarshen wata. Eh, bai zai yiwu ba.
Taliban suka fito suka tona asiri, suka ce a dama yarjejeniya ne muka yi da su, suka yarda cewa ƙarshen wata 31 ga watan uku nan.
Ranar Talata ce.
Kowa ya Kowa ya bar muna ƙasar mu, ba ruwan mu.
Da ranar Talata mai zuwa. Duk wanda ya zauna kuma a nan shi ya jiyo.
Wanda ya zauna nan duk abin da ya same shi shi ne ma.
Domin sun faɗa ƙarara.
Sun faɗa ƙarara, suka ce wanda ya zauna abin da ya same shi shi ne ma. Wato kenan a taƙaice wato dai Taliban sun nuna mana cewa yanzu su fa ba wani gwajin da suke kawo matsaro kamar filin jirgin sama ɗin shi kenan. Sauran ƙasan Afghanistan ba su so ma aiki ba tukuna, su kam suna jira shi Amurka sun ƙara Sun tara nasu da nasu, an ƙara fita tukun za su tsara nasu yadda za su tafiyar da ƙasansu.
Sun tattara nasu da nasu.
To kaga shi kaga cewa wato dai in dai Amerika, Taliban ba su yarda ma Amerika ba, Amerika kuma ba ta yarda ma Europe ba, to kaga abin da kaman wuya a ce ba za samu irin waɗannan abubuwan sun faru ba. Saboda mun saba yadda kake faɗa a shimfiɗanka da kake yi, irin abu haka da muna gani kamar yana da nisa da mu, mun saba irin abu haka yana faruwa a ƙasashen mu na Afirka. Wato in Turawan nan sai su nuna cewa kamar in dai ba su ba ne suke nan, mun nan ba za mu yi tafiyar da ƙasashen mu ba. Haka kuma suke nuna wa duk duniya, wato in dai ba su ba ne suke nan ba za ku yi tafiyar da ƙasashen mu ba. Wato shi zama wato su suke tada ni, su suke tada irin waɗannan yunkurin a kowane lokaci saboda su tozarta mutane, su tozarta duniya, a ce a dole ne waɗannan su zauna, ko a dole ne Taliban nan a taru a yi musu taron dangi a yaƙe su, dole ne kaza, dole ne kaza. Haka suke nuna ma a ƙasashen mu na Afirka. To kaga ba mamaki yanzu da yake mutane ana maganar mutane sama da 85, wasu suna maganar mutane 13. Shi Joe Biden ba yadda je abu ne watakila zan ce bai bincike ba, domin Donald Trump shi ne ya fara ba da saƙon cewa ga ranar da za je bar Afghanistan, domin su suna nuna cewa burin su ya cika. Da mamaki kuma su ce burin su ya cika, duk a Afghan Taliban din su nawa ne? Suka ce sun rena sojoji, wato sun rena Sun tarbiyyar da sojoji sama da 300,000 a ƙasar Afghanistan.
Sun horar da sojoji.
Ina sojoji ne suke? Mu har yanzu ba mu gan su ba. Sai sun tarbiyyar da, wato sun horar da sojoji.
Sun Taliban nan ke gani wani suka dawo musu na wata ko kuma wani suka tafi nan.
A wannan na gwamnati Afghanistan haka suka faɗa, suka ce wai wato sun saka
Sun horar su ya ba su fafata da wa'annan ba da Taliban ya zo.
Ina sojoji da suke 300,000 fa?
Ina suke? Ina haka ne, ina suke?
Eh, haka suka ce sun horar da
Ko wata hanya ce kawai na, ko wata hanya ce da su na cin kuɗin gwamnati kawai aka wanke mutane ido cewa
Wato kenan sun ba da daman cewa gwamnatin Afghanistan din za ta yi yaƙi da Taliban. Tunda Taliban ɗin wataƙila ba su da sojoji sama da 300,000 ɗin da suke faɗa, ba wasa ba ne ka ajiye mutane sama da 300,000 ka ciyar da su, ka ba su makamai.
Za mu dawo gare ka, za mu dawo gare ka, Ali da Nash. Adamu Talatu, a iya cewa an tuɓe ma Amurka zani a kasuwa, ta ji kunya?
Na'am. Eh, wannan kan a taƙaice da ba faɗe shi da ƙarfin murya. Amurka kan ta ji kunya. Domin yanayin yadda abu ya tafi da nuna tinkahun cewa su sun isar wa kansu, ba wanda zai iya musguna musu a faɗin duniya. To wanda ba ɗauke su ma abu ne ba.
Eh, su ba komai ba ne.
Ba komai ba ne. To su ne suka kunyata su kuma a tsakiyar kasuwa a titi. To shi sa to duk waɗansu fitan da su Amerika suke yanzu suna fitan nan ne alama na gani kamar borin kunya ne. Domin ku ce kun tarbiyyanci sojawa a ƙasar Afghanistan 300,000 kuma kun kashe kuɗi biliyon 1000 ake misalin kuɗin da aka ce an kashe na tarbiyyantar da wayannan sojawan ɗin. To me amfanin shi a shekara 20?
Kuma bugu da ƙari sun sojoji kusan dubu
suka ce abin nan. To yanzu inda za ku gane cewa abin dama nasu yarjejeniya ne, domin tun farkon taron da aka rinka yi a ƙasan Qatar, a ƙasan Emirat Arabi da sauransu, wai na neman sasanci tsakanin Amurka da Taliban. Duk ya zama cewa abu ne da aka rinka yi, gaskiya din ya soma fita yanzu ne haka, kamar da Taliban suka nuna cewa bai zai wuce ranar 31, wato ranar Talata mai zuwan nan, ba su ƙara musu ko sekon guda ba akan su bar musu ƙasansu. To ya nuna cewa sai duk abin da Amurka ta ɗauka dama take gani yarjejeniyar da dama ta yi, ba san cewa dama akwai abu ne mai maƙarƙashiya ba. To maƙarƙashiya ɗin ne ya fara fitowa haka nan yanzu. Shi yasa su Amurka har ila yau wato ba su da wani bakin magana, domin Europe ta so ta rabuke a bayanta ne cewa a'a, a ba su ɗan tsawon lokaci kuma bayan wannan Talatan ɗin. To kafin wannan communiqué ma ya fito, Taliban suka fito cewa fa su sun riƙe bakansu akan cewa yarjejeniyar da yake tsakaninmu na ranar 31 ga watan nan bai zai wuce hakan ɗin ba. Dole kuma Amurka za ta iya ta ji kunya fiye da kunya ma, inda akwai abin da ya fi kunya ɗin ma wataƙila za su iya su ji shi.
Wai Taliban ne take ma Amurka
gargaɗi? Domin Taliban ne take mata gargaɗi a yau, har da ce mata kar su yi abin nan. Kuma da ce musu yanzu ma inda suka ɗauki iyaka a nan airport na suke securizing ɗin. Amurka ta so ta tilasta wa Taliban cewa su ƙara ɗin kaman Ɗan mita na security suka A faɗin waje inda suke abin nan, suka ce inda suke tsaye na a nan suke.
ɗan mita ko? ce.
Kuma na ji wani dakarun sojan Amurka ɗin da yake cewa yanzu tsaronsu a wannan wurin ɗin ma Taliban da suke kare sojan Amerika.
Haka ne.
To ba kun ga yanzu wannan ba ya zama cewa a duba a ce maka wai yau wai kiyashi ne zo yake yadda giwa ya take shi. To wannan abin kunya kuma bai wuce hakan nan ba ai.
To Adamu, a tafiyan da ake, shi zama da cewa ita kanta Amurka kamar bata ji kamshin, wato zan ce hare-haren da za a kai nan ba, domin ƙasashen Turai sun yi gargaɗi, sun kira ga cewa nan da 'yan lokuta idan ba a yi hankali ba da akwai harin ta'addanci da za a kai, domin sun samu wani labari bayan sun bincike. To ya za a yi Amurka wacce ake gani ita ce wato mai komai na leƙen asiri, da akwai CIA, da akwai FBI, da akwai waye, da akwai waye, da akwai waye, amma shi zama ganin cewa an waye gari Amurka ba ta ɗauki mataki ba, kuma ga shi abin da ya faru. Ya yi aka ce mai tafiyar da duniya kuma yau ita ce kuma take cikin
abin da za ke so ka gane, abin da nake so ka gane, Malam Zakari, halin da Amurka take ciki yanzu, wato gangan jiki ne kawai kake gani, hankalinsu baya jikinsu. Su dai su samu su bar wannan wurin ne, gargaɗin da aka ba su nan a kai suke. Shi yasa yanzu hankalinsu ya riga ya koma kan cewa su tashi su bar wannan filin Afghanistan. Shi ya saka ba su da control a komai. Turan da yake ita munafuka ce, soki ka noƙe ne. In ta soke nan sai ta jawo ta, eh, haka ne, in ta soka nan sai ta Madalla, ba son Amurka take ba, ai sari ka noƙe take yi.
jawo. Da yake ba son Amurka take ba ko?
In ta soka nan ta hura ne sai ta jawo kamar tana kuma musu dariya a baya. Ai yanzu wannan abin da ya faru nan, ai ba wai ko Amurka fa, Turai na baƙin ciki ba ne. A zuciya za su nuna wa duniya cewa suna baƙin ciki abin da ya faru, amma kuma
suna ce Allah ya ƙara.
Suna ce Allah ya ƙara ne, wato a yi musu fiye da wannan ɗin. Shi ya saka ka duba ka ga in ka ji labaru a cikin kwana biyu nan bayan an kai wannan harin ƙunan waken ɗin, sojawan Faransa jiya sun ce ko mutum ɗaya ba su fitar ba. A yanda kuma dama suna da program
fitarwa. Fitarwa. Amma da yake sun lura cewa ai airport ne ake problem, sun fara dakatarwa
tukuna. Suka ce sojawan su ma a jiya ɗin ma ba su fitar ba, sun dakatar da su a wani gefe guda ne. Suka saka su sai da su Taliban suka amince musu cewa eh, wannan filin da za ku yi aikin nan mun ɗauki muku matakan tsaro a wannan wurin ɗin tukuna sojawan Amurka da na Birtaniya suka fito a jiyan ɗin. Amma dama ɓuya suka yi sun gagara fitowa. Da duk wani jin wato tinkaho da jin isan da suke yi, a'a, su sun isar wa kansu a duniya sai abin da suka ce. To dai ina gani yanzu alaman cewa Ƙarshen mulkinsu na takiyan nan ne yake nuna alama. Domin yadda aka yi hakan nan yanzu, kar ku yi mamaki kuma waɗansu ƙasashen da suke ganin cewa suna mallakansu, kamar misali Somali, da yake an riga an yi musu irin wannan abin a Somali, da ƙasa kamar Mali, da shashin dai Corne de l'Afrique da suke faɗa, Djibouti da sauransu. Ba mamaki su Tigray, ba mamaki ku zo ku ga za ta da waɗansu sabon zaune tsaye ne a wurin ɗin. In ba dai su sojawa da Amerika da Birtaniya da Faransa da suke wannan wuraren ɗin, ina ga duk al'umman da suke wannan wurin ɗin za su soma ɗaukan matakai ne na koransu. In ba sun tashi haka faɗin duniya su koma sansanin su can su soma nuna mulkin su, in dai za su ce za su ci gaba da ba da wani iko a sauran wurare, ina ga al'amarin zai musu yawa da gaske.
Madalla Adamu, da za mu dawo gare ka nan da lokaci kaɗan insha Allah. Ali Danash, yanzu a tafiyan da ake yi, Joe Biden na cikin matsala sosai. Kasan tun da ɗauke wani mulki ana gani kamar shi zai dawo da martabar ƙasar Amurka. Shi zama da cewa yanzu yana cikin matsala, yana cikin shan suka, musamman ma 'yan kwanakin nan. Saboda yawanci idan ka duba, ba mutum ba ne mai son bayar da bayani ma manema labarai kamar Donald Trump.
Haka ne, amma
Ta nan ma wato 'yan jarida na suka su sosai, kuma ka san 'yan jarida yin suka wato juya maka baya abu ne da ba shi da sauƙi. Yanzu a tafiyan da ake, Joe Biden ya fito ya ce za su iya ƙoƙari sun zakulo waɗanda suke da hannu cikin wannan harin. Ya kake ganin wannan matakin da Amurka za ta ɗauka, duk da cewa dai mun san cewa Amurka yayin da ta buƙaci yin abu tana yi, amma kuma ana samu mafiya haka? Ya kake ganin wannan al'amari?
Wannan duk neman fita suke so su yi. Amerika duk wani abin da yake faɗa, Joe Biden duk abin da yake faɗa ba zai iya yi ba. Ba abin da zai iya yi yanzu haka, domin yaƙin ma gaba ɗaya da suka yi tsawon shekara 20 da aka ce maka a bashi suka yi shi. Wato a bashi suka yi shi. Ko da Amerika bashi bai damu su, domin za su iya buga kuɗin su a kowane lokaci su yi abin da suka ga dama.
Ba kamar ƙasashen mu, ba kamar sauran ƙasashen ba ne ko?
Eh, ba kamar ƙasashen mu ba. Eh, to kaga wato a bashi suka yi ma wannan yaƙin. Yanzu haka duk kuɗin da suke ci sun kashe a wannan yaƙin ɗin zai kasance dole ne Amerika za ta biya kuɗin da za ta biya ma waɗanda ta ɗauki bashi. Ya zo gamu kuma da wannan cutar corona da ya kai su kuma da kashe kuɗaɗe masu ɗumbin yawa.
Wallahi, wallahi.
Wato Joe Biden bai da wani hanya, dole ne shi dai ya hana sojojin ko kuwa ya bar su a can ba su abinci. Ko yayin ya bar su a can ba su abinci za su yashi dai su yi ta mutuwa a can da su da Taliban. Ba abin da za a yi. Kai dai Amerika ba ta da wani hanya illa kawai ta durƙusa.
Ba ta da wani hanya gudanar bincike domin zakulo, domin daga cikin 'yan Taliban in domin daga cikin 'yan Taliban inda akwai 'yan Alƙaida, kamar da muka ce, da akwai 'yan Alƙaida, da akwai ita Islamic State, ƙungiyoyi na nan da suka bazu a wannan wajen yanzu.
Ba maganan bincike ba, inda da yawa da akwai ma tsofaffin mujahidin, da akwai ma tsofaffin mujahidin duk suna ciki.
To ya za a gano ainihin waɗanda suka kai wannan harin, ya za a gano su a ciki? Sai da goyon bayan Taliban, ko kuma Taliban kana gani kamar suna da masaniya kan abin da ya faru?
A kowane lokaci masu wane ne masu sa ma irin waɗannan mutane suna ba su ba ne? Amerika, Europe, wane ne suna mu ina muka san su. Daga wata rana kana zo shi ka ji an ce maka a Boko Haram sun shayi sun haɗa kai da Al-Qaeda o Maghreb. Wato Boko Haram ga wata ƙungiya kuma ta sake fitowa sunanta État Islamique. Kana zo shi ka ji ga wata sunanta Daesh. Su da kansu suke haɗu abin su, su da kansu suke abin su. Mu ba mu san su ba ma. Yanzu dai da ma abin tambaya shine yadda ka faɗa a shimfiɗanka, ya za a yi Amerika da duk na'uran binciken da take da shi, da duk kuɗaɗen da ta saka a faɗanta akan wannan mutane, da duk sojojin da ta saka, da ita take ta zirga-zirga da jiragen sama har yanzu dai Taliban dai ba su jirga ba su ga zuwan wannan al'amarin ba.
Eh, to shi na bin mamaki ba su ga zuwa in eh.
To kaga da kaman wuya a ce babu wata yarjejeniya ƙarƙashin wannan abin. An koko da ko waɗansu da suke so daga nan su ma su yaƙi Amerika ko Amerika ma da kanta. Domin su Turawa a gaskiya, su Turawa a gaskiya, su Turawa a gaskiya abin da zan gaya maka Zakar Sadu ko kuma gaya masu sauraron mu da kallo duka ɗan jarida ne za ka shina.
Wato ta yaƙi kanta domin ta afka, domin ta afka ma. A ni ma na samu ina karuwa gare ku saboda
Wato Turawa a gaskiya fa Turawa ba su mutuwan mutum ba komai ba ne abin su.
ba komai ba ne a wajen su.
Sun san mutum in aka haife ka za ka mutu. Amma su mutum ya mutu, wato ya mutu itil, ya mutu da amfani, mutuwa mai amfani suna kiran shi mutuwa mai amfani shine wannan. Wato kenan za su tafi irin yaƙi haka na neman riba, na neman kuɗi, na neman duniyan nan, ko mutane sun mutu saboda su su biya bukatu su ba wani abu ba ne a gunsu. Wato yanzu da za ka kira Faransa ka ce mata za mu je mu yaƙi Iran. Faransa abin da za ta tambaye ka, kai Amerika ko ke Jamus, nawa zan samu? Ni wani riba ƙasan Faransa za ta samu? Ba za ta tambaye ka 'yan Faransa nawa ne za su mutu ko kuwa Irakiyan nawa za mu kashe ba. A'a, ba wannan ba ne magana. Nawa Faransa za ta samu mun je mun taya ka wannan yaƙi. Wato mutuwan mutane ba wani abu ba ne.
Wasu na cewa Amurka ta iya kai ma kanta hari Domin kawai ta bukanta ka tuna cewa kai ne ka kai hari, kamata ya su ci gaba, domin idan ba su samu daman kai ma mutum hari ba, she su kan su kai ma kansu hari, domin a wani hari za su kai da kansu bamba ne da yake nuna cewa 'yan ta'addan suka kai wannan harin, bayan kuwa su ne suka kashe mutanen su, domin su samu damar afkama ainihin mutane.
Saboda su nuna muku cewa kamar yadda kake nake gaya maka yau shimfiɗa kace abin da ya taɓa mu har mu nan Afirka. Saboda duk wannan al'amari suna ɗaukar irin waɗannan salon su nuna mu mutane cewa wato kun nan ba ku tafiyar da ƙasan ba, ko da mun bar muku ƙasan ba za ku iya tafiyarwa ba in babu mu. Gashi ma tun ba mu ƙara tafiyan ba, gashi abu ya so mu gagaran ku. Wato kenan a sake zama a yi tunani akan wannan abin ɗin, ko za a iya ba su daman kuma zama. Amma zama watakila zama na ɓoye, watakila na wane. Amerika duk faɗin da suke da kuma mutane da za su bari a wannan waje.
Sosai.
Kuma duk waɗanda kake gani ake ce maka sojoji ba ne, ba sojoji ba ne ma yawanci su. Duniyan bincike ka samu engineer da min ne masu bincike dukiyar ƙasa, masu wane ne, wane ne.
Masu haka ne Da kuma tono bambamai da aka shuka.
Tsawon shekara 20 da suka yi nan ba irin abin da ba su shina ba kan Afghanistan.
Da aka binne.
Dukiyan Afghanistan gaba ɗaya yanzu sun shina. Ba irin Afghanistan da suke nuna muna talauci da wane ne wane ne ba ne, ba ita ba ne. Tun da suka so mu wannan abin ba su nuna muna Afghanistan fa. Filin jirgin sama ake nuna muna na Kabul. Filin jirgin sama ma ba nuna muna wajen da avion yake tashi. Mutane ɓangare ɗaya ake nuna muna da mutane suke tafiya su dawo a kowane lokaci shi ake nunawa. Wato kenan Amerika suna da damar su nuna muku abin da suka ga dama, su nuna muku munanan abu, su ki nuna muku abubuwa masu kyau. Za su iya. Emmanuel Macron ya faɗa ya ce za mu iya inda muka buga da kamar shugabannin ƙasashe muka ga cewa ba za su yi abin da muke so ba, za mu iya mu nemi 'yan fararen hula mu soka musu ra'ayi, mu ba su kuɗaɗe, mu sa su ta da zaune tsaye saboda mu biya bukatu a kowane lokaci. Amerika za su iya su yi haka, ba mamaki a wajen Amerika. Amma a gaskiya Amerika na cikin matsayin wato kakanikayi a wannan
Madala, madala Adidana. Kafin mu ci gaba da ainihin tattaunawa, BBC ta shirya mana wato wani rahoto, gaskiya ya kamata a ce mu mai da hankali a ciki nan da lokaci kaɗan, domin da akwai manyan birane a ƙasar Afghanistan wanda idan kan mallaki wa'annan biranen kamar ka mallaki ƙasar ne baki ɗaya. Da akwai wani birni da ake kira Herat. Wannan birnin na Herat, kana masaniya kai, wannan birnin na Herat birni ne da idan kana cikin wannan birnin, wato girmansa da kuma amfanin wannan birnin yana daga cikin wato wurare da dole ne ka sami wannan wuraren, saboda a yanzu haka nan Taliban sun kafu a wannan wajen. Da yake da wasu lokuta da muka yi maganan ainihin sassauci kan dokokin addinin musulunci Na shari'a da shauransu.
haram.
To amma wannan rahoton zai baku mamaki. Maganar sassauci da ake ce wannan babu sassauci a cikin wato wannan shari'an da suka kafa a wannan wajen. Zaka tarar da mutane cewa ba sa jin daɗi, suna neman dawowa gidan jiya kai fiye da dama. Bismillah, Adama Ibrahim.
Herat na ɗaya daga cikin manyan biranen da Taliban suka ƙwace tun farko, kuma muhimmiyar nasara ce a gare su. Hanya ce mai muhimmanci ta fuskar kasuwanci inda kuma ake bi zuwa Iran, kuma kurkusa da iyakar Turkmenistan. Amma tun lokacin rayuwar jama'a a Herat ɗin ta sauya matuƙa.
Every day I hear different stories from Taliban that they
A kowace rana ina jin labarai iri-iri na yadda 'yan Taliban ke tursasawa fararen hula. A kusa da gidanmu na ji cewa wasu 'yan Taliban sun yanke hannuwan wasu mutane biyu da suka yi sata. Ba a barin mata su je aiki. Misali, idan mace za ta hita sai da muharrami, kuma dole matan su sa burka. Sannan sun hana maza sa wandon jeans da 'yar taguwa, sai dai su sa tufafi irin na Afghanistan.
Sun ci gaba da shiga gida-gida suna neman mutane, duk kuwa da ahuwar gama garin da ƙungiyar ta yi shelar yi.
The Taliban also
Sun kuma ce dukkan ɗalibai mata su je makaranta sanye da cikakken hijabi.
I was just about to be finished.
Ban ƙara zangon ƙarshe na karatuna ba, kuma ma a ƙashin gaskiya ba na son hatiminsu na daular Islamiyya a kan takardun karatuna. Duk wata riba da muka samu a shekaru 20 a yanzu ta kau.
'Yan Taliban ɗin sun kwashe makonni suna fafatawa kafin su ƙwace birnin na Herat.
Wanda shine na uku a girma a Afghanistan ɗin.
Thinking is to
Abin da kawai nake tunani shine yadda zan fice daga wannan Afghanistan, saboda bana jin hakan zai yiwu a nan kamar yadda nike da guri.
Jama'a masu kallon sauraro, kun ji daga bakin ku wato yadda mutane suka kawo, wato suka shaida abin da yake faruwa, duk da cewa yadda Amurka ta sanar cewa Taliban sun yi mata alkawarin sassauta matakan da za su ke amfani da shi a da na maganar shari'ar addinin Musulunci. Adamu da Juma, ya kake ga wannan al'amari?
Na'am.
Ba yi Amurka ba ta yi wasa da hankalin duniya ba kuwa? Amurka ta san da wannan tabbar Taliban suka ƙwace mulki, ko kuma a'a, ba da san cewa Taliban za su sake salon tafiyansu ba, ko kuma su saba yarjejeniyar suka yi da Amurka yana suka ƙwace mulki ba? Domin a nan na ce mai yiwuwa ne a koda yaushe abu ya sake idan an ce maganar siyasa. Wani ɓangare wasu na cewa siyasa babu gaskiya cikinta.
A taƙaice dai, a wannan rahoton da muka ji na BBC ya nuna cewa dukkanin yarjejeniyar da Amurka ta yi da su da Taliban abu ne da dama bai zai taɓa kasancewa abin da aka faɗi za a aiwatar ba. Domin in ka duba a lokacin da suka fara wani tattaunawa a ƙasan abin nan, na ji wannan tattaunawan ɗin sosan da suke cewa ba komai ake fitowa a faɗi ba, amma suna ganin halaman cewa za su samu sasanci a cikin lamarin ɗinsu. To domin su Taliban sun nuna cewa in dai sun ɗauki mulki ba za su tsananta kuma kamar yadda suka rinka yi a baya ba. To sai zo wata 'yan rahoton ƙasan Birtaniya da ta shiga ta yi bincike da yawa a cikin lamarin, sai take cewa ta ga cewa in dai suka ɗauki wannan mulkin ɗin za su tsananta abu fiye da da, domin da yawa a cikinsu wanda suke matasan yanzu nan da abubuwan da ya faru a lokacin da aka zo aka yi musu yaƙin gillan da aka yi musu na koransu a kan shekara 20 da ya wuce, suna ganin cewa sababbin matasan nan yanzu ba Ingilishi suke ji ba, sai yaren su na gari.
Shekara 20.
Kuma yaren ɗin kuma abu ne da su suka ɗauka kamar babu wani yare sai wannan abin da suka sani. Duk yadda za su tafiyar da lamarinsu a kan tsarin yadda dokan ƙasansu ya faɗa, shari'ar Musulunci. Kuma a shari'ar Musulunci ɗin ma ba wai an ɗauki ra'ayi ne da yake na a sauƙaƙa komai ba. Sai suka ɗauki ra'ayi ne tsauran ra'ayi, wanda wannan ma in ka duba ko a shari'ar Musulunci ma nasiha aka ce, addinin Islam nasiha ne da ya kamata, wato ba wai za ku tsananta wa mutum ba ne, a'a, ku bi shi da nasiha da iya magana.
Ra'ayi ne na riƙau. Domin a nan ko mutum ya sata ba kai shi kotu domin a saurare shi.
Madalla, to madalla.
Kwatsam kawai kama shi a yanke masa hannu.
Kwatsam ake kama, ba za yi ma ba za yi bincike ma a gani a'a ko abin da ya nan daga an ce an yi gudu an ce ga ɓarawo, ga ɓarawo, daga an kama shi, shi ba za a nemi a yi bincike ba, sai an fara yanke hannun ne ma tukuna ake tambaya me ya faru.
Eh, shi kenan kawai.
To kun ga duk wannan ya kasance shi ma a cikin nasu abin din na Taliban din ba da ilimi suke aiki ba, suna aiki da ra'ayi ne.
Da ra'ayi ne.
To in dai kuma abin da za a yi shi da ra'ayi ya zama cewa bai zai taɓa gyaruwa ba, sai dai ya wargaza lamarin ɗin, sai a rusa dubu kuma ɗaya bai gyaru ba. A yanda kuma suke yi nan, kamar su ma yarjejeniyar da Amurka take ta ɗauka musu, ba mamaki nan lokaci kaɗan kuma ku ji cewa za kuma wani ƙungiyar duniya a ce kuma a ji a yaƙe su a kore su bayan an sakar musu. Inda kuma za ka ji cewa lamarin nan Amurka ita ta shirya komai da komai. Duk dubban makaman da suka ɗauka suka zo da shi ƙasar Afghanistan, ai sukan kwasa kamar na ƙasar Iraq, ai sun ɗauki tsawon lokaci suna kwasan kayan makaman suna tafiya da shi, amma kuma sai ka gani Afghanistan nan ba su ɗauki komai ba, suka tashi duk sun bar shi a wannan wurin ɗin.
Duk sun bari.
Wa suka bar mawa?
Manyan makamai, manyan makamai da motocin ma.
To manyan makamai da kuma wani bayanin da na ji ma suke faɗa su ya su yan American ɗin, wannan wani babban ɗan sandan leƙen asirin American ne ke faɗa.
Leƙen asiri.
Ya ce yanzu suna mamakin cewa waɗansu manya-manyan makaman da suka bari da Taliban ba su yi amfani da shi ba, amma a kwana biyu uku da suka ɗauki mukami har ya riga ya samu labarin cewa sun soma iya amfani da waɗansu manyan na'uran yaƙi da aka bar musu. Ta yaya aka yi? Waye koya musu wannan? Waye bar takardun da ake cewa ga yadda ake koyan tafiyar da abin abubuwa haka amfani da shi?
Yi amfani.
To duk irin waɗannan abubuwan ɗin yana nuna mana cewa wasa ake so a yi da hankalin mutane a faɗin duniya. Amurka in za ta ɗauki wato misali girmanta da take nuna cewa ita za ta iko da duniya, ba yanda take tafiyar da lamari a ƙasan wato ƙasashen Larabawa wannan da suke, domin ba su yaƙan ƙasan da babu arziki. Duk ku lura ku gani, in za su yaƙi, ana cewa Afghanistan ba arziki ba abin nan, ai su sun san amfani da suka samu a ƙasan ne. Ba su yaƙan ƙasashe da suke yaƙi da kokowa da yunwa da talauci da sauransu, ba ga su a ƙasan Afirka nan da yawa ba, su taimaka musu ko su zo su yaƙe su taimaka musu da abin nan, ba su yaƙa irin wa'annan ɗin. Inda dai suka ga za su samu amfanin kansu da amfanin mataimakansu, a nan suke tafiya su kai hari.
Madalla Adamu Dalhatu, Ali Danash, da za mu ɗauki ra'ayi masu kallon mu da sauraro. Ana sanar da ni cewa suna nan da yawa wanda suke son tofa albarkacin bakin su. Ni tambayar da nake so yi maka a nan shine, wato ita ce tambaya ne simple. Yanzu aka ganin wato makomar ƙasar Afghanistan a tafiyar da ake yi, kuma Amurka tana iya kuka da kanta ko kuma a'a, kamata yi ta danganta ko kuma ta jinginarwa Taliban abin da ke faruwa yanzu, kuma ita ce ma ummul aba'isan kashe sojojin da aka yi?
To, darasin farko dai, wato da abin da yake faruwa a Herat kamar yadda a BBC suka nuna muna, da kuma abin da yake faruwa a Kabul, ya nuna muna cewa wato kamar yadda aka so mu faɗa ma, aka cewa su Taliban ɗin sun rabu kashi biyu kenan. Inda waɗanda suke Kabul, shi a jawabinsu da suke yi ya yi bambanta
Da waɗannan Herat nan.
Herat suke yi. Kaga an nuna cewa su Taliban ɗin su kansu ma sun kasu kashi biyu ma ko uku. Dama tun can an gano abin, wato sun ɗauki
Dama can ba ba shiri suka yi da juna ba.
Abin an ɗauke shi da gaggawa, wato ya zama cewa tsakanin Taliban da Taliban ma ana waɗansu.
Wato kana so ka ce Amurka ita bata ga zuwan wannan abin ba kenan.
Da kamar wuya.
Wato wani abin ya kubuce mata.
Eh, wannan abin zai iya kubuce ma Amerika. Wato kenan da akwai abin da Amerika ta shirya da waɗansu ɓangaren Taliban daban, da kuma waɗansu ɓangaren Taliban da Amerika bata tuna cewa irin su za su iya zuwa ba. Domin shugaban da ya fara magana a Kabul ya nuna cewa shine shugaban Taliban wannan an shina shekara 6 ya Guantanamo. Daga Guantanamo a Amerika je ƙarasa zaman fursuna shi. Ba mu sani ba ko a fursuna yake ko kuwa a gida ko kuwa da ko wani tarbiyyar da aka yi mishi na ɗauko shi a zuwa tsora shi. To kaga yanzu wato she darasi dai a ɗauka da za a ɗauka nan, da ko wani abin da Amerika ba su ga zuwan wannan al'amarin ba gaskiya. Ba su ga wannan al'amarin ba. Shine yake kama su yanzu nan, kuma shine ke faruwa a Afghanistan. Wato a taƙaice, in dai Amerika za ta tuna cewa in ta tafi da waɗannan irin Taliban da za ta bari masu sassauƙin ra'ayi da za ta iya tafiyar da su yadda ta ga dama, za ta dawo ta baya baya ta zo ta zauna, Amerika je mata kamar wuya. Wato yanzu za su birkita Afghanistan gaba ɗaya, ya zama a sha ɓangaren duniya ne birkicecce kamar yadda suka saba yi, saboda su zauna su tara 'yan ta'adda wannan
Kuma da jefa makwabtai su cikin mummunar hali.
Domin Afghanistan, yadda aka faɗa maka a BBC, na rahoton BBC nan, shine hanya Asie Centrale ne ba? Asie Centrale da yake ɗauka Afghanistan, Tajikistan, a Iran da shauran shi, c'est la route de l'ancien, a tsohon hanya da ake kira route de la soie, da yake tafiya Asie Mineure ne wannan kafin ya tafi a Asie Centrale. To kaga shi zai iya gangarowa zuwa Turki har ya kai Syria.
Ga kuma Rasha ta wannan shashi.
Da kuma Rasha ta wannan shashi, ga China kuma Iran.
China
Kuma ana tuna cewa Iran nan duk yadda aka yi ma a tunanin mutane ana ce sun riga sun samu makamai Sun riga sun samu.
nukiliya.
To Iran ma daga nan ka
Domin da akwai wani taron da aka yi tsakanin Naftali Bennett da ainihin Joe Biden game da wani makamin nukiliya.
Bennett ya tafi ma Amerika.
Shi ne ke faɗa sun gana da Joe Biden.
Abin da yake nuna cewa wato da Amerika a nufin su su samu Taliban masu wanda suka tarbiyyar da su da irin ra'ayinsu da suke so, su zaunar da su a nan, su ma su zauna daga
wanda suka Amerikanin da su.
Yawa, daga nan suna lura da Rasha, suna lura da Rasha, suna lura da Iran, suna lura da China.
Amerikanin
To yanzu shi ga waɗansu Taliban da suka fito masu tsatsauran ra'ayi wanda da Amerika ba su son su, a yanzu ma
Ga su sun dawo a Herat.
Amerika yanzu
Amma a Kabul har yanzu dai ba a samu wannan irin ra'ayin ba. To ba a sani ba nan ko zuwa sati 2 idan Amurka ta fice da za su dawo da dukan.
Ka duba ka gani mai, wato a Kabul da yake ba samu irin wannan ra'ayin ba, Kabul ai an samu wata amsa ta daban.
Eh, haka ne.
Shine wannan hare-hare.
Wanda haka ne, haka.
An samu wata amsa ta daban a Kabul, wannan kuma gashi wani amsa ta daban. Wato a taƙaice dai Amerika na cikin matsayin kaka na kayi.
Yanzu za mu dawo mu ɗauki maganganun ku na ƙarshe domin mu sanar da mutane wato makomar ƙasar Afghanistan yanzu, idan Amurka mai yiwuwa ne ta sake ƙwace Afghanistan a hannun Taliban. Ba shi na ba, za mu dawo insha Allah. Jama'a su kallon sauraro, kamar yadda kuka ji muke tattauna tare da manyan baƙi waɗanda suka yi bayanai da duba da cewa a tafiyar da ake yi abu ne mai kamar wato wuya, domin Amurka ta wani ɓangare kam 'Yan Taliban sun tuɓe mata zani a kasuwa, kuma abin kunya ne ga ƙasar Amurka wadda suke gani kansu a matsayin wato su ne masu tafiyar da al'amura a duniya a baki ɗaya. Wannan shine. Madalla Adamu, za mu ɗauki ra'ayin masu kallonmu. Adama, za mu ɗauki ra'ayin masu kallonmu da sauraro ko? Madalla, na saba da Adamu.
Assalamu alaikum. Hausa Bakwai, barkanku da wuni, barkanku da aiki. Ina fatan dukkanku kuna cikin ƙoshin lafiya. Kuma ina muku marhaban daga wannan shirin da aka fara yanzu. Wato wannan kun taɓa mana inda yake mana ƙaiƙayi. Irin wannan abubuwa, dama ni wannan hari ya tunatar mini da wani abu tun lokacin da Amurka ta kai harinta na farko a Afghanistan. Wani sojin Rasha, wani tsohon sojin Rasha ya ce ma duniya, "Afghanistan ba Iraki ba ce." Ya ce musu su yi a hankali, Afghanistan ba Iraki ba ce. To kaga ko yau Allah ya nuna musu cewa waɗannan mutane wato wasu irin mutane ne, shu'uman mutane waɗanda ba wani wanda ya san halinsu sai su da kansu suka san kansu. Kuma mutane ne wanda sun san ƙasarsu, sun san kishin harshensu, sun san kishin addininsu, ba sa wasa da mutuncinsu. In me aka yi, in wani saɓatar ta aka yi, za su kare mutuncinsu da mutuncin addininsu. Wannan shi ne mu baƙin cikin da yake damun mu a nahiyar Afirka. Wato mutanenmu ba mu da kishin kanmu, ba mu da kishin aƙidunmu da na iyaye da kakannu. Kawai kowa shi dai ya yi ta Bahaushe ke cewa wai jifa in ya wuce kanka ya faɗa kan kowa. Mu wannan shi ne abin da ke damun mu. Wannan 'yan Taliban, 'yan Afghanistan sun nuna ma duniya matsayin cewa kowa ya ta kanshi a wannan duniya. Kowa kanshi yake tsarewa, ya tsare al'ummar shi, ya kyautata ma al'ummar shi, ya kishin al'ummar shi, kuma ya tsare ƙasar shi. Ba ka zama mabaraci ba, ka zamanto ɗan ba ku ba mu lashe. Wannan ba a zuwa ko ina. Waɗannan mutane jarumai ne, waɗannan 'yan Taliban ɗin sun burge ni, ni sun burge ni, ni Malam Hamisu na nan Damagaram Unwala. Waɗannan mutane ni sun burge ni, ina son in ga mai son ƙasar shi. Duk da irin yadda Amurka ta riƙe ƙasar shekara 20, amma a cikin kwana 10 sun ƙwace ƙasarsu. To wannan shine mai kyau, wannan shine muke so a yi koyi ƙasashenmu na Afirka, mu san da cewa ba wani zai tsare mu, a'a, mu da kanmu mu hori kanmu. Wannan kuɗin da ake sacewa, a saci kuɗaɗe a kai waje, kuɗin da jikan jikan ka ma ba ya ci ba, wannan shirme ne. Ku tsaya a ƙasa, a tattala ƙasa, a tattala matasa, a tsare ƙasa, a hana ta'addanci, wani kidnapping, wani wa duka wannan da ake sassacen wannan na rashin adalci masu mulki, wallahi shi ya kawo mana masifu duka. Yau an tsaya daidai, an daidaita komai, an koyi darasi da ƙasashe masu kishin ƙasa. Wallahi mu wannan nahiyar mu Afirka mun wadata. Dama shi ɗan Afirka ba mutum ba ne mai wani son ya tara duniya, shi ne zaman lafiya yake so da abin da zai ci ya sha. Da kuma mun wadata akan wannan. Ina gode muku 'yan Hausa Bakwai. Naku Malam Hamisu Alaramma daga Unwala Zinder, Jamhuriyar Nijar. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Madalla, malam, madalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hausa Bakwai. Kai, na ji daɗin wannan shiri naku wallahi. Na ji daɗin wannan shiri. Domin Amerika kan ba ta taɓa tuna cewa ƙasan Afghanistan da suka mamaye shi, cewa za a kore su ba. Allah, wallahi kenan. Lokacin da suka dinga kashe mutane a cikin Afghanistan, ai ba su san haka ba. Har suka kashe Bin Laden. Yanzu Taliban sun tashi tsaye su ma. Don daman haɗin munafincin ma na 'yan Shi'a ne. In kuna sane lokacin na ai zancen 'yan Shi'a ne suka ɓata ƙasan Afghanistan ɗin. To yanzu sun gama ɓata ƙasa, su ma yanzu Afghanistan ɗin su Taliban ido ya buɗe. Kun gani ba, daman Taliban ɗin ma su ba su yi musu munafunci ba. 'Yan Shi'an ne suka yi ta munafunci, suka haɗa baki da Amerikawa. To barka, barka, wallahi da suka kore su, ko ƙasan su ma zai dawo daidai. Don da ƙasan duniya ba ƙasan da take da addini sosai kamar Afghanistan. Amma yau an waye gari Afghanistan gidan rawa na nan, ɗakin silma na nan, ba abin da babu. Silma na nan, ba abin da babu a cikin Afghanistan. To sai dai mu ce alhamdulillah, tunda dai sun farga da abin da ake yi. Na gaishe ku da kyau da kyau, Zakari Sadu na gaishe ka. Ali da na shi kai ma na gaishe ka, Ɗan Juma kai ma na gaishe ka. Ni ce naku mai yawan sauraron ku, Baba Zuwaira Anguwar Kusamba. Assalamu alaikum.
Baba Zuwaira, mun gode sosai, Allah ya saka da alheri, insha Allah. A koda yaushe takan kawo nata gudunmawa. Ita ce ko?
Sunana Alhaji Salisu Rabi'u, Maraɗin Nijar.
Sannun ku da ƙoƙari, muna jinjina muku wannan wayar da kan jama'a da kuke. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya taimaki gidan wannan talabijin naku. Na ji daɗi da kuke yi, kuma ni abin da zan ce, duk musulmin da ke cikin Afghanistan, Allah ya taimake shi, Allah ya tsare shi. Duk kuma wani wanda zai shiga cikin Afghanistan ya cutar da musulmi, ko wane ne, ko a ina yake, Ubangiji Allah ka tona mai asiri. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum warahmatullah. Na ƙara dawowa, sunana Alhaji. To ai ba mamaki ma Amerika ya zamanto su ne za su assasa wannan ne tashin hankali don neman wata biyan buƙatarsu. Saboda idan ban manta ba, kwanan nan sun yi wani bayani kayan a kai wannan hari, suka ce akwai yiwuwar kai hari. Yaya aka yi suka san wannan? Mu musulmi la ya'lamul ghaiba illallah, babu wanda ya san abin da za a yi an jima ko gobe sai Allah. Ya aka yi suka san za a kai wannan hari? Saboda haka duk wani makirci da sun kulla, Allah ka maida masa abin su alfarma annabi da alqur'ani. Sannan kuma Allah ya tsare kar su assasa ma wani su goga mai su sha mai kashin kaji su ce shi ne bai yi ba. Eh, Allah ya tsare duk musulmi daga makircin su.
To, madalla, za mu dawo ko Adama. Jama'a masu kuma sauraro, sai da saura mana minti 10 mu karkare wannan zauren. Yanzu Alhaji, abin da nake buƙata yanzu, makomar ƙasar Afghanistan a wannan lokacin, makomar ƙasar Afghanistan, domin idan an duba Amurka ne mai kamar wuya ne ta bari abu ya shige mata haka nan ba tare da ta lalubo hanyoyin da za ta mai da martabarta ga Afghanistan ba, saboda idan dai Amurka ba ta yi haka ba, lallai shi kansa shugaba na yanzu Joe Biden zai shiga cikin tarihi, domin idan ka duba yanzu yana shan suka ga 'yan adawa, musamman ma Donald Trump, wanda karon farko da shi aka fara wani yarjejeniyar. Yanzu shi yana cewa sakacin da Joe Biden ne bai tafiyar da yarjejeniyar sosai ba, domin shi yayi ya bari, amma wasu matakan wasu na gani kamar dama can fashin bakin da ake yi akan Joe Biden ba mutum ba ne mai ɗaukan tsatsaran matakai kamar Donald Trump, domin an san Donald Trump da wato idan ɗauki mataki sai ya ga har bayan wannan matakin. To yanzu zama da cewa yanzu lokacin Donald Trump, lokacin Joe Biden ne. To Joe Biden kuma a karon farko ya sha suka saboda ana gani kamar ya yi sakaci, domin an shaida musu cewa abu ne mai kamar wato da akwai ƙashin kamshin hare-hare da za ka yi a wannan ƙasar ta Amurka. Yanzu duniya na sun saka wa Amurka ido da kunne su ji menene zai iya faruwa. Kai kana gani Taliban za su so hakan?
Ba magana ma Taliban za su so haka ko ba za su so haka ba. Wannan shi ka nemi Amerika yanzu a yi wani matsayi za a sa ta. Amma kafin nan, Hajiya Zuwairan da ta yi magana ɗazun nan ta kawo wani magana mai ma'ana ƙwarai da gaske dangane da 'yan Shi'a da 'yan Sunna. Domin ka duba Taliban nan yawancin su 'yan Sunna ne. Kuma Amerika sun fi shiri da 'yan Sunna dangane Za ka haɗa su da 'yan Shi'a.
wato Pashtun ba, da Taliban.
Yanzu kuma Iran, kaga Iran ita kam ai Shi'a ne, ba wani wane ne wane ne. Iran kan ba sun ɓaɓɓare ba su kam da Amerika, ba yanda za su yi su zaman lafiya da Amerika. To kaga kenan Arabie Saoudite kuma sunna ne, ake cewa su ne ma kan jirgin sunna wannan lokacin. Amerika kuma ta fi shakuwa da Arabie Saoudite.
Da 'yan sunna, da 'yan Shi'a ne ba ta fi ba da hankali ba.
Tsarin da Amerika da za ta sa a nan a kori dama 'yan Shi'a ne, a saka 'yan sunna tsakiyar 'yan Shi'a, kamar da aka taɓa yi a Iraq. Aka ɗauki Saddam Tsakiyar 'yan Shi'a.
Hussein aka saka shi ɗan sunna.
A tsakiyar 'yan Shi'a. Lokacin da suka ga dama kuma suka cire shi, har yanzu kaga Iraq an gagara gano kanta. Dai da kamar wuya 'yan sunnan da za su zauna ɗin, wato dai Taliban 'yan sunnan da za a saka, dai ma Taliban 'yan sunnan ɗin ne, domin Taliban nan da wato ban ɗaukar su ma kan masu bin ma wani dokoki na Don ba wani Eh, sai da baki, don ba wani musulunci da ya ce mata ba za su yi aiki ba, ko kuma mata ba za su je su
Na addinin musulunci. Sai da baki kawai ko?
nemi ilimi ba.
Ilimi ba, mata ba za su yi kaza ba, mata ba za su yi kaza ba, da kamar wuya ko da ko ni sitira da dole ne shi musulmi wannan sitiran je sa, ni ban taɓa ganin wannan ba, a tambayi malamai a ji. To ga na farko kenan. Amma Amerika a ƙarshe Wato duk dabaransu da suka yi na sake dawowa, wato duk dabaran da suka haɗa na sake dawowa da nufin cewa nan gaba su ne za su kasance a ƙarƙashin masu tafiyar da Afghanistan. Na gano yana ne ya soma rushewa.
Ya soma rushewa.
Eh, tun ba soma ba ma. Don ka tsaya ma akan Donald Trump da Joe Biden, ai baka kai da nisa ba. Sai ka soma tukuna, Sai ka soma tukuna tun da wanda ya soma yaƙin din, George Bush ne.
Géostratégie, quoi.
George Bush da shi ya fara yin yaƙin din. Bayan shi aka yi Barack Obama. Barack Obama shi kuma a lokacin shi wai shi ya kashe Bin Laden. Shi kuma gadarar shi kenan, ce shi ya kashe Bin Laden. Bayan Barack Obama ne aka samu Donald Trump. Donald Trump ya tafi akan cewa shi fa tun da waɗancan su suka kawo yaƙi, wannan ne George Bush ne kawo yaƙi, wannan shi kuma ya kashe Donald Trump, shi ka ya kashe Bin Laden, shi kam je tsayar da yaƙi, shi ba ruwan shi.
Bin Laden.
Duk inda kuɗin Amerika take tafiya ta zama ana lalata kuɗi, shi bai ciki. Domin in ka duba ka gani, a gaskiya Donald Trump fa bai yaƙi ko ɗaya ba. Ko yaƙi Ko yaƙi ɗaya bai ba.
Bai ba, bai ba. Sai dai ya kashe janarorin Iran biyu.
Sai dai Iya, ya tada Dangane da waɗansu halayen shi, da dangane da waɗansu maganguna da yake faɗa da yake tada hankulan mutane, ya kai da cewa ma ya kwashe kuɗin Amerika daga OTAN.
Ya kashe janarorin Iran biyu. Yawa, ya kai musu hari.
Ya ce ba zai dosa ba su kuɗi ba, bai san amfanin da suke da kuɗi ba. Ya je shi yana Amerika yana ba ma OTAN kuɗi, duk irin waɗannan al'amura shi Donald Trump ya kawo. Kaga Joe Biden, sai mu ce shi ma da ya zo ya ɗauki kawai, ya rungumi kawai wannan al'amarin da shi Donald Trump ne ya fitar, bai yi ta da lissafi ba. Domin wannan tsarin duk Joe Biden ne, Donald Trump ne ya yi. Joe Biden shi kan zuwa ya yi a ƙarashe ma, domin daidai wa'ayin lokacin soma fitar da sojojin Amurka ya kai yayin da Joe Biden ya zo. Shi ya bi kawai sau bai tabe ta da wani bincike ba, ya ga cewa kuma ga cutar nan da ya zo ya sake sa Amurka kashe kuɗaɗe masu yawa. Kai dai suka yi daidai akan cewa kuɗaɗen da suke zubawa Afghanistan nan gara a canja salo, a san yadda za a yi a ɗebo. Amma a gaskiya kam Amerika ba ta tuna cewa al'amarin nan zai zama haka ba. Da kuma wanda ya fara faɗa gaskiya ne wallahi, zuwan Amerika lokacin da George Bush zai shiga Afghanistan, ai Rasha sun gaya mishi, suka ce shekara 10 muka yi da mujahideen, waɗannan mutanen ba mutanen da kake yaƙan su ba ne. Aka tuna cewa ka ci su yaƙi. Shekara 10 suka ce janarori 50 suka yi asarar rayukansu a wannan ƙasa-ƙasan. To kaga dai, wato a taƙaice dai Afghanistan nan tana da amfani ƙwarai da gaske. Eh, tana da amfani ƙwarai da gaske. Amerika da kamar wuya su bar Afghanistan kamar yadda muke.
Madalla, madalla, idan za mu dawo insha Allah mu ba ma Alhaji Danjuma bayan mun ɗauki ra'ayi masu kallon mu sauraro. Amma kafin wannan da akwai wanda suka turo ainihin saƙonin su, kamata ya ce an karanta ko. Ya ce, "Salamu alaikum. A gaskiya Amurka ta ji kunya domin ta yi sama da shekaru 20 a Afghanistan, amma ba a samu wata ci gaba a ƙasar ba, sai ƙaruwar bala'i kawai. Kuma gashi ta gudu ba shiri. Dan wata bar ma makamai da wayansu za su yi amfani da shi yanzu." Daga Suleiman Yusuf, Kaduna, Najeriya. Wannan kuma ce, "Salamu alaikum, barkanmu manya masana, ina muku fatan alheri. Wallahi wallahi muna goyon bayar shari'a musulunci." To, wataƙila da ba irin na wa'annan ba ko? Yawa. Salamu alaikum Hausa Bakwai, ina muku fatan alheri. Maganar alheri, maganar sassauci da 'yan Taliban suka yi ba a kan haddodi ba ne. Wannan hurumin Ubangiji ne ko Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya yi inda Fatima diyarsa da za ta yi sata, wallahi sai ya yanke mata hannu biyu. Sassauci da suke cewa za su yi akan abin da ake kira sadus zariya ne, wato toshe hanyoyin da ka iya kawo barna, wato shine wani sassaucin. Kana da wani masaniyar cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanke wa hannu?
A bai yanke ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi cewa inda ƙyar shi Fatima za ta yi sata, ita ma da sai ya yanke hannu.
Eh, amma bisa shari'a ko?
A bisa shari'a.
Yawa, domin
To ni ai a magana muke na sassauci a nan, dan uwa ya fahimta sosai. Wato ba wai cewa muka yi abin da ai manzon Allah ya ce in an ce Fatima, wato idan an tabbata cewa Fatima ta aikata kenan. Amma a yayin da aka ce su ana zargin Taliban daga cewa watakila in an ce wane ya yi sata, ba su kai wani binciken da ya kamata A tsakiyar kasuwa ake kamawa kawai sai kaga an
Da yake da akwai shari'an da ake wa mutum, ba ka mutum ko za a yanke masa hukunci.
shari'a da Ai to ai za ji kafin a yanke shari'ar musulunci da kuke gani, shi sa wa'yansu suke ɗaukan wato Bayanin da ake tafiyar da musulunci da shi suna sa ra'ayi ne.
A gurguje.
Mu magana da muke a nan, wato Taliban kar su saka ra'ayi a al'amuran ɗin. Kowa ai dukkan musulmi zai so a cewa an yi Shari'ar musulunci.
An shari'a musulunci.
Duk musulmi haka zai so.
Haka ne.
Amma kuma kar a sa ra'ayi a ciki.
Shari'a musulunci ma wani sa yana
Duk wani shari'a shi an kai ka gaba alƙali.
Yawa, gaba alƙali, alƙali.
Ana shari'ar musulunci a Najeriya ba.
To,
Ana yi a Kano, ana yi a Kano, haka ne.
Ai shi an kai ka gaba Ana yi a duba ga irin sata da kai.
Amma
Madalla, ba mu tsawon lokaci. Mai magana Alƙasim Aliyu daga Bauchi, Najeriya. Ito madalla, Adama, bismillah, ko ra'ayi masu kallon mu da sauraro a gurguje.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hausa Bakwai, ina muku fatan alkhairi. Kun ɗauko maudu'i mai matuƙar muhimmanci. Sunana Muhammad Awal, wanda aka fi sani da Awal Man Pasman, daga Kaduna, tarayyar Najeriya.
Man Pasman.
To ni a iya fahimta na, Kamar yadda kuke bayani akan cewa kamar Amerika tana da hannu wajen abin da Taliban take a yanzu.
Namijin zamani.
To a nawa fahimta zan iya ce muku ba ta da hannu. Wani al'amari ne wanda duk mutumin da ka riga ya riga ya ɗauki wani al'amari da ya shafi addini, musamman musulmi, ya ɗauki wani aƙida da yake ganin shi ne hanya mai ɓullewa a gare shi, to yana iya yin komai, kuma bai ɗauki rayuwar shi komai ba, komai zai iya aikatawa don ya kare addininsa ko aƙidansa. Taliban, duk da ana ganin rabe-rabensu, kusan ƙungiya ce dunkulalliya mai magana da harshe ɗaya. Amma kamar yadda turawan yammacin duniya sukan yi abu tamkar suna rabe amma kansu a haɗe yake, to tsari ne ita ma irin na Taliban takan yi haka, ka ɗauka kamar a rabe suke. Wani ɓangare na iya yin wani abu, wani ɓangare ya Allah wadai da sunan ba sa tare. Kuma ka tsaya ka duba wani abu ɗaya, ba a taɓa wata ƙungiya a duniya wanda ta yi abin da Taliban ta yi a yanzu ba wajen saurin ƙwace ƙasa.
Gaskiya.
Ƙasar Amurka, wannan abin da ya taso a yanzu ta riga ta fahimci zai taso, shi yasa suka yi ƙoƙarin fita tun kafin abin ya yunkuro haka, amma ba su tunanin cewa Taliban za ta iya yin wannan saurin wajen ƙwace Afghanistan ba, ba su yi wannan tunanin ba. To da suka ga abin ya yunkuro hakan zai iya faruwa, to dole suka zauna Taliban aka yarjejeniyar cewa su bar su har su gama kwashe mutanensu daga ƙasar. So duk abin da mutum ya riga ya ɗauke shi a matsayin addini, to komai yana iya yi. Kuma kamar yadda kafafen watsa labarai na duniya sukan faɗa akan irin hali na Taliban da suke nunawa wajen hukunce-hukunce, to tabbas ni ba wai ina goyon bayan Taliban ba, amma idan zaka tsaya ka duba shi abin da ya shafi addini, musamman ya sai mutum ya tsaya akan aƙidarsa cewa kaza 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 kaza, to yana da wuya kai idan baka ra'ayin wannan hukunce-hukuncen na addini ka yaba masa. Ba komai ƙasar Amurka, musamman tarayyar Turai, suke faɗa da shi ba, illa yau a ce an yanke mutum hukunci idan ya sata, ko a ce an yanke mutum hukunci idan ya zina, ko a ce an yanke mutum hukunci idan ya kisa. Tarayyar Turai ba za su taɓa na'am da wannan abun ba. Kuma duk musulmi na ƙwarai zai so a yanke mutum hukunci, gwamnati ta musulunci irin haka wanda za ta yi hukunci da haka, duk musulmin ƙwarai zai so haka. To su kuma duk yadda za su yi su ɓata abin, su canza mai akala za su yi. Ka tsaya ka duba, ƙasar Taliban ba ƙaramar ƙasa ba ce, kuma akwai mutane da yawa cikin ƙasar Taliban. Amma da yawa sun nemi waje sun zauna saboda sun san cewa cutarwar Taliban ba za ta shafe su ba.
Afghanistan.
Tunda su suna ganin cewa ai abu ne da ya shafi addini kuma akan shi za su shari'a, su ma su ƙoƙarin kiyaye saboda suna tare da addinin. Amma waɗanda suke da waɗansu nau'ika na waɗansu aikace-aikacen da bai dace ba, na baɗala da waɗansu al'amura da bai shafi addini ba da sauransu, wanda suna ganin za a takura su da waɗansu wasanni, su kuma Taliban ba za su yarda ba, su ne suke ƙoƙarin ficewa. Sai kuma waɗanda suke tare da tsohuwar gwamnati, wanda suka yi waɗansu abubuwa a cikin gwamnatin da bai dace ba, wanda su san idan Taliban ta hau za ta iya bincike a kansu, duk su ne suke ta guduwa. Inda a ce Taliban wannan shine na farko da ta anshi gwamnati, ba za su je ko ina saboda sun san ba ta ma san ta inda za ta kama ƙasar ba, ba za ta iya mulkin. Amma sun san cewa ta taɓa yin mulki a ƙasar, ta kuma san abubuwan da ke tafiya a ƙasar, imma mai kyau imma mara kyau. Ta san duk wani wanda ke da laifi, ta san yadda za ta binciko faɗinsa ta gane laifinsa ta hukunta sa. To sai ga mafi yawanci suna ta ƙoƙarin guduwa. So wannan faɗan da ya taso a yanzu tsakanin Taliban Da ƙasashen yammacin duniya a yanzu dai yadda abin ya yunkuro ba za su iya magance shi ba, dole sai sun janye, sun je sun ƙara zama, sannan su yanke shawarar kuma abin da su kullo. Amma a yanzu yadda ya yunkuro, Taliban ta yunkuro, ba za su iya dakatar da ita ba. Dalilin da yasa ga Amerika tana ta janyewa kenan, ba za su iya dakatar da ita ba. Kuma ka za ka duba ko wannan harin da aka kai na ƙunin baƙin wake nan, zai wahala a cewa Taliban ba ta masana, zai wahala. Wannan gargaɗi ne ya ƙara ma Amerika cewa wannan wa'adin da ta bata suna nan fa akan bakansu, dole sai sun janye. In ba haka ba irin abin da ya ci gaba da faruwa kenan. Saboda abin da ya sa na kawo wannan magana cewa ai Islamic State sun fito sun ce su suka kai wannan harin. Amma ka tsaya ka duba, tun kafin Islamic State su fito su ce su suka kai wannan harin, duk mafi yawancin mujahidin na duniya gaba ɗaya tun daga ran da Taliban ta ƙwace ƙasar Afghanistan babu wanda bai fito ya ce Taliban murna ba. Za ka ce ba harshen su ɗaya ba ne? Suna ne kawai, wancan Alƙa'ida, wancan Taliban, wancan Boko Haram, wancan duk kusan abu ɗaya ne. Sai dai a samu bambanci wajen hukunce-hukunce. Waɗanda suna yin hukunci da ya dace da ya shafi addini, waɗanda kuma suna zarce kima a hukunce-hukuncen nasu wanda kusan yakan saba addini. Shine kawai bambancin. Shine kawai bambancin. Amma yammacin duniya ni ina ga in ba irin hakan ke faruwa da su ba, to ba za su gane cewa lallai shayi ruwa ba ne. Saboda duk kusan abubuwan da suke kitsawa a duniya su za su ɓata ka, su za su gyara. Yawan sun ga su ce kai mutumin kirki ne, wannan ƙungiyar ta addini mutanen kirki ne, ko da ba addini kake mai kyau ba, sai duniya ta yi akan haka. Yau kuma idan addini kake kuma kace addini za ka yi, idan baka tare da su suka nuna cewa kai ba addini kake ba, duk addini ka in haɗe Qur'ani kake ba abu za su ɓata ka su ce ai kai ba addini kake, kuma wai musulmi ne da haka ne, kuma duniya ta yi da haka ne. So wannan tsari ne yammacin duniya ba za su bari musulmi ya zauna duk inda yake, ba su bari ya zauna lafiya ba. Tsarin su ne kawai. Sai in ka goyi bayan su. Kai tana da har ma waɗansu daga cikin waɗanda ba ma musulman ba ne, idan ba za su bari su yi abin da suke so ba za su bari su zauna lafiya ba. To wannan alamu ne cewa ƙarshen su ne yake fara zuwa. Kuma wannan abin da Taliban ta yi kamar so mun taɓa ne waɗansu yankuna kuma waɗansu ƙasashe da ake yi wannan abubuwa su ma su yi ƙura su ce za su yi. Sai dai muna roƙon Allah, Allah ya ɗaura mu akan daidai, duk abin da yake daidai ne na alkhairi Allah ya tabbatar mana shi, wanda yake ba na alkhairi wani kuma Allah ya cire mana shi a inda muke, ya kawo mana shi, kawo mana zaman lafiya a duniya baki ɗaya. Ina muku fatan alkhairi, ni ne Awal Man Fasman daga Kaduna, tarayyar Najeriya. Tashi lafiya.
To, madala Malam Awal Man Fasman ko? Yauwa, Man Fasman kenan. Kai, mutum ya fi mutum. To, madala Malam Awal, daga gare ka ne za mu kawo ƙarshen wannan zauren na Kira daga Nahiyar mu na yau ɗin nan, babban rana, wato Juma'a kenan insha Allah, sai dai kuma mako mai zuwa ranar Litinin da wani sabon batun mai muhimmanci. Muna ma dukkan jama'a da suka ba mu damar wato kasancewa da mu a cikin wannan shirin a duniya baki ɗaya, wato fatan alheri daga Najeriya zuwa Sudan zuwa Niger zuwa Chadi zuwa ko ta ina dai da kuke kallon mu yanzu haka nan. Ghana ma ba barta a baya ba ko? Haka ma ƙasar Cote d'Ivoire da yake babu inda babu Malam Bahaushe ko kuma da a ce Hausa Fulani a faɗin duniya ko? To wannan shine, ina gaida duk ƴan uwa suke kallon mu yanzu hakan nan, musamman ma a babban birnin Faransa wato Paris kenan, da yake da akwai masoya da dama suna wannan shashin suna kallon mu yanzu haka nan kai tsaye. Haka ma a Amurka, wato a can shashin wato ƙasar Joe Biden kenan. To, Alhaji Ali da na sha'ani mai da kai gida lafiya, ba zan ba ku ƙarshen magana ba saboda lokacin muna yatsa, mun ma shige lokaci yanzu ƙarfe 6 da minti 6 ko? Idan dai agogo na kan lokaci. Yawwa, to madalla, Allah mai da ku gida lafiya. Insha Allah mako mai zuwa dai za mu sake haɗuwa wannan zauren na wato Kira daga Nahiyar mu. Bayan wato shirye-shiryen da ke zuwa a baya, da akwai shirin ke da Welde da Adama injiniya a matsayin ta na 'yar jarida. To, nake ga babu ko babu yau, da yake yau Juma'a haka ne, sai ranar Litinin mai zuwa. Amma Muhammad Awal Garba na tafe da wato shiri shi ma tare da malamai insha Allah yau da yamma ƙarfe 9 na dare. Jama'a ku huta lafiya gidajen ku. Ni dai za mu sake haɗuwa ne insha Allah dai a wani shiri na daban ranar Lahadi, wato da wani batu mai muhimmanci, siyasa da addinin Musulunci. To wannan shine, jama'a ku huta lafiya gidajen ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.